Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu na jihar Kano ya naɗa Bashir Yusuf Madaki a matsayin sabon dagacin garin Kefawa da ke cikin Garun Malam. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya sake yin naɗin sarauta a jihar duk da dakon hukuncin kotu da ake yi. Mai martaba Muhammad Sanusi na biyu ya naɗa sabon dakacin a garin Kefawa da ke karamar hukumar Garun Malam a jihar Kano. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shafin Sanusi na biyu Dynasty ta wallafa a manhajar Facebook a daren ranar Laraba 30 ga watan Afrilun 2025. Wannan na zuwa ne bayan basaraken ya sanar da cewa za a gudanar da naɗin sabon yariman Kano Alhaji Ahmed Abbas Sanusi a jihar. Rahotanni suka ce za a yi bikin a fadar sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu a ranar Juma'a mai zuwa 2 ga watan Afrilun 2025. An rawaito cewa sabon yariman Kano ya kasance wakilin marigayin Galadima wadda ya rasu kwanan nan bayan jinya. Hakan na zuwa ne bayan Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya yi sabon naɗe-naɗe da sauye-sauye a majalisar masarautar Kano. Duk waɗannan raɗe-raɗen na zuwa ne yayin da rigimar masarautar Kano bata kawo ƙarshe ba sakamakon dakon hukuncin kotu. Har yanzu ana ci gaba da jiran hukuncin ƙarshe daga kotun koli bayan hukunce-hukuncen da kotuna da dama suka yanke a baya. Sanarwar ta ce sabon dakacin mai suna Alhaji Bashir Yusuf Madaki zai fara aiki nan take a garinsa da ke Kefawa. Rahotanni suka ce basaraken ya ba da makami ne domin ci gaba da gudanar da shugaban mai inganci. Sanarwar ta ce mai martaba sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu CON ya naɗa Alhaji Bashir Yusuf Madaki sarauta a Kano. An naɗa Bashir Yusuf Madaki ne a matsayin sabon dakacin garin Kefawa da ke karamar hukumar Garun Malam. Haka zalika, a wani hannun kuma bayanai sun nuna cewa sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya naɗa Galadiman Kano. Aminu Ado Bayero ya naɗa yayansa Alhaji Sanusi Ado Bayero a matsayin sabon Galadiman Kano bayan rasuwar Abbas Sanusi. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa naɗin Alhaji Sanusi Ado Bayero ya zo ne a cikin wata wasika da babban jami'in gudanarwa a masarautar Alhaji Awaisu Abbas Sanusi ya sanya wa hannu. An fitar da wasikar ne bayan wani taron majalisar masarautar Kano da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya jagoranta a ranar Laraba 16 ga watan Afrilun 2025. Jaridar Leadership ta ce an bayyana cikin wasikar cewa za a yi naɗin na sabon Galadiman Kano a ranar Juma'a 2 ga watan Mayun 2025. Marigayi Abbas Sanusi babban dattijo ne da ake girmamawa a masarautar Kano. Ya rasu a watan Maris na 2025 bayan fama da dogon rashin lafiya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.